Dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Virgil van Dijk ya bayyana ɗan wasa Erling Braut Haaland na da haɗari ga kowane ɗan wasa na baya, inda ya bayyana a kwanakin baya sun haɗu lokacin a ƙasarsa ta ƙasar Holland da kuma ƙasarsa ta Norway, inda ɗan wasa Erling Haaland har ya samu nasara akan wannan ɗan wasa Virgil van Dijk, inda Van Dijk ya samu rauni a hannunsa wanda ake kiran shi da karaya. Sai dai ana ganin wannan furuci da ɗan wasan yayi ne domin ya jawo hankalin ɗan wasan ya kauda hankali daga kansa, saboda ana ganin irin jajircewar da Van Dijk ya yi a daren yau shi ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool nasara har ta lashe ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City da ci 1-0, inda ba hango ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta Manchester City Erling Haaland ba ya samu nasarar zira ƙwallo ba. Ana ganin wannan ba ƙaramin naƙasu ɗan wasan ya samu ba a yammacin yau, inda ake ganin ɗan wasan shi sanadiyar wannan domin ɗan wasan ya samu nasara. A yammacin yau ɗan wasan ya ƙara kafa sabon tarihi a filin wasan na Anfield na ƙungiyar ƙwallon. Dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid Joao Felix ya tabbatar da baya jin daɗin kasancewar abin da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan yake masa. Joao Felix dai ya bayyana yana son ya matsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan koda a mataki na aro ne ko kuma ƙungiyar ta saida shi a mataki na dindindin. Sai dai ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United yanzu ita ce kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Portugal na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atletico Madrid. Kwantiragin wannan dan wasa dai zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon kafan ne a ƙarshen shekarar 2025. Dan wasan na gaba dai yana son ƙungiyar ƙwallon kafan ta Atletico Madrid ta sahale masa domin samu ya fafata wasa domin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ta tafi da shi gasar cin kofin. An tabbatar da ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Reece James ya samu rauni, inda aka tabbatar da ɗan wasan ma zai shafe makonni guda 8 yana jinya a ƙungiyar ƙwallon kafan. Ana ganin a makonni guda 8 ɗan wasan ba lallai ne fafata gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar da ƙasarsa ta Ingila ba. Dan wasan dai ya samu rauni ne a karawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a filin wasa na San Siro, inda aka sauya dan wasan da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafan Cesar Azpilicueta. Dan wasan dai an tabbatar da ba lallai ne ya samu nasarar fafata gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar da kuma ƙasar Ingilansa ba. Ana ganin wannan ba ƙaramin naƙasu zai wa wannan ɗan wasa ba, inda zai kashe masa kariyarsa da harkar ƙwallon ƙafa. Amma ana ganin ɗan wasan ka iya murmurewa kafin a fafata gasar cin kofin duniya ko kuma a tafi da shi idan ɗan wasan ya ci gaba da murmurewa a ƙasar ta Ingila, sannan a ci gaba da fafata wasa da shi ko da. Bayan ɗan wasa Reece James, N'Golo Kante ma an tabbatar da za a yi masa aiki wanda ake kiran shi da hamstring, inda aka tabbatar da ɗan wasan ba zai fafata gasar cin kofin duniya da ƙasar ta ƙasar Faransa ba a ƙasar Qatar. Dan wasan dai yana daga cikin ginshiƙan 'yan wasanni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ke ƙasar Ingila. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea sun amince da kuma ɗan wasan a yi masa aiki. Dan wasan dai yana fama da rauni ne a kafarsa ta dama, inda aka tabbatar da an yi wa wannan dan wasan ma aiki kuma yana ci gaba da samun lafiya. Sai dai mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea sun tabbatar da N'Golo Kante ba zai samu fafata gasar cin kofin duniya ba. Ana ganin shi ma wannan ba ƙaramin naƙasu zai kawo masa a harkar tasa ta wasa ba. Dan wasan da Arsenal ta yi ta yunƙurin ɗauka kafin a rufe sauya shekar 'yan wasanni Douglas Luiz na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan na tsawon shekaru 3 da zuwa shekarar 2025. Dan wasan dai Arsenal ta yi yunƙurin ɗaukansa ne tun a farkon wannan kaka kafin a rufe sauya shekar 'yan wasanni, sai dai dan wasan shi ya bijire da kuma ƙungiyar ƙwallon kafan ƙarƙashin jagorancin Steven Gerrard suka umarci ɗan wasan da ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar. Dan wasan dai kwantaraginsa da zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon kafan a ƙarshen shekarar nan, sai dai mahukuntan har ma da mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Aston Villa su suka shawo hankalin wannan dan wasa ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon kafan na tsawon shekaru. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle Eddie Howe ya tabbatar da ɗan wasa Bruno Guimaraes yana da tabbaci zai sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Newcastle. Dan wasan dai sun ɗauke shi ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon a watan Janairun da ya gabata, sai dai dan wasan suna yunƙuri ne na ƙara masa kwantiragi saboda shinshine-shinshine da suke ganin manyan ƙungiyoyi suna yi na ɗaukan wannan ɗan wasa na tsakiya ɗan asalin ƙasar Brazil. Ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin da suke zawarcin wannan ɗan wasa su ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, da suke ganin ɗan wasan ya dace da salon ƙungiyar ƙwallon kafan tasu. Sai dai Eddie Howe ya tabbatar da yana fatan ɗan wasan zai amince da tayin da ƙungiyar ƙwallon kafan ta yi masa na ƙara kwantiragi. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers na tsakiya Ruben Neves ya Ana sa rai zai sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon kafan. Ruben Neves dai ya samu zawarci daga manya-manyan ƙungiyoyi kama da Manchester United, Arsenal har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sai dai dan wasan ana ganin zai sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Wolverhampton Wanderers ba da jimawa ba. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Wolverhampton Wanderers tsoho Nuno Espirito Santos shi ake sa rai zai dawo ya ci gaba da horar da ƙungiyar ƙwallon kafan bayan tsawon shekaru 2 da ya yi bayan barin ƙungiyar ƙwallon kafan da kwantiraginsa ya ƙare, inda ake sa rai mai horarwar zai iya jawo hankalin ɗan wasa Ruben Neves ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon kafan. 'Yan wasan dai yana jin daɗin kasancewarsu da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Wolverhampton Wanderers. Dan wasa Ivan Toney yana ci gaba da haskaka a ƙungiyar ƙwallon kafan tasa ta Brentford, inda ɗan wasan a satin nan da ya gabata ma a ranar Juma'ar da ta gabata ya samu nasarar zura ƙwallo guda biyu a fafatawar da ƙungiyar ƙwallon kafan tasa ta yi. Ana ganin ɗan wasan dai idan dai kakan nan ta gabata ka iya samun zawarci daga manya-manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa, musamman na ƙasar Ingila. Dan wasan dai ɗan asalin ƙasar Ingila ne, inda jimilla a yanzu ya samu nasarar zura ƙwallaye guda takwas a raga a gasar Firimiya ta wannan shekara. Dan wasan dai na ci gaba da bawa ƙungiyar ƙwallon kafan ta Brentford gudunmawa 100%. Bayan kammala wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid da ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ci 3-0, an hango shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez tare da ɗan wasa Toni Kroos suna tattaunawa. Ana ganin tattaunawa ba za ta wuce yunƙurin shawo hankalin wannan ɗan wasa ya zo sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Kwantaraginsa dai zai ƙare a ƙarshen wannan shekara ne. David De Gea a ƙarshen shekarar nan kwantaraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Sai dai ana ganin mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United za su yi din mai yiwuwa wajen shawo hankalin wannan ɗan wasa ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. A kwanakin da ya gabata ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United sun fara tuntuɓar mai tsaron raga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, wato Jordan Pickford, akan mai gurbin wannan mai tsaron raga. Ana ganin mahukuntan ka iya amincewa su ci gaba da kasancewa da mai tsaron raga ƙungiyar ƙwallon kafan tasu David De Gea, saboda kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon kafan a ƙarshen wannan shekara. Ana ganin idan dai har ƙungiyar za ta iya kawo Pickford, to ba makawa za ta ajiye dan wasan ya ci gaba da kasancewa da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Federico Valverde ya samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yammacin yau. Karo na uku kenan dan wasan yana leƙa ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Dan wasan dai ya samu nasarori a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid, musamman a wannan kaka, inda yake cikin 'yan wasanni waɗanda suka fi kowa zara ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid. Dan wasan dai mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya tabbatar da idan dai har ɗan wasan bai samu nasarar zura ƙwallo guda 10 a wannan kaka ba, to ba makawa zai ajiye aikinsa na Real Madrid. Ana ganin wannan ba ƙaramin abu ne mawuyaci ɗan wasan bai samu nasarar zura ƙwallo guda 10 ba. A gobe Litinin ne ake sa rai za a bada kyautar nan ta Ballon d'Or ta gwarzon ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa hazaƙa a nahiyar Turai, wanda ɗan wasan da ake sa rai za a ba wannan kyauta bai wuce ɗan wasa Karim Benzema na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. Benzema shi kaɗai ya cancanci a ba wannan kyauta a wannan shekara, duba da irin taimakawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wajen lashe wasu manya-manyan wasanni, har ma da gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai da gasar La Liga. Dan wasan dai a yammacin yau ya samu nasarar leƙa ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bayan nasarar da suka samu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ci 3-1. Dan wasan shi ma ya samu nasarar zara ƙwallo guda ɗaya. Robert Lewandowski ya tabbatar da babu ɗan wasan da ya cancanci a ba wannan kyauta ta Ballon d'Or sama da wannan ɗan wasa na Dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Jules Kounde, wanda ya dawo daga rauni, ya samu nasarar fafata wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na Real Madrid a karo na farko, wato El Clasico. Dan wasan ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yau ba ranar su bace ba, inda yake ganin ƙungiyar ƙwallon kafa ba ma ta cancanci ta samu nasarar wasan a daren yau ba. Dan wasan ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da a ce ta mai da hankali akan wasan, to ba makawa za ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ana ganin wannan furci da wannan dan wasa ya yi ka iya kawo ƙungiyar ƙwallon kafan ta Barcelona gudunmawa wajen lashe wasu manya-manyan wasanni nan gaba. Dan wasa Jorginho shine mataki na farko waɗanda ake sa rai za su maye gurbin ɗan wasa Sergio Busquets na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Busquets dai kwantaraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne a ƙarshen wannan shekara. Ana ganin ɗan wasan a yanzu ma yana iya bawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona matsaltsalu, musamman nasarar da Real Madrid ta samu nasara a kanta. Wasu magoya bayan na Barcelona suna danganta wannan alaƙa da ɗan wasan na Sergio Busquets saboda nuna katabus ɗinsa a wannan wasa.
Wasu suna ganin ɗan wasan ya kamata ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan domin ya kawo ɗan wasa Jorginho ya ci gaba da gurbinsa. Ana ta cece kuce game da ajiye ɗan wasa Frenkie de Jong da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi yake. A madadin ya yi amfani da ɗan wasa Frenkie de Jong, sai ya yi amfani da ɗan wasa Gavi a wannan gurbi. A yau dai mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya fara wasa da wannan ɗan wasa, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona ta samu rashin nasara a hannun Real Madrid da ci 3-0 da ci 3-1. Ana ganin idan dai har ƙungiyar ta Barcelona za ta ci gaba da ba wannan dan wasa gudunmawa ya fafata wasa, to ba makawa ɗan wasan zai ci gaba da ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona gudunmawa 100%. Dan wasan dai wasu suna ganin ɗan wasan ya fi cancanta a fara wasa da shi fiye da ɗan wasa Gavi. A yau dai ɗan wasa Erling Haaland bai samu nasarar zara ƙwallo ko kuma taimakawa a samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba. Ana ganin yunkurin da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na baya Virgil van Dijk shine ya kawo wannan ɗan wasa ta gado wajen kin samun nasarar zara ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon kafan. Ana ganin wannan shine wasan da ɗan wasan ya fafata wanda bai taka katakus a ƙungiyar ƙwallon kafan ba. Virgil van Dijk dai ya samu nasarar tokare wannan ɗan wasa wajen kin nasarar zara ƙwallo. An yi mamaki dai ga ɗan wasan Virgil van Dijk wajen tokare wannan ɗan wasa na hana shi katakus a wasan da suka fafata da.